Tun da na fito daga bakin kwana can har na zauna har na karɓi wannan, ba a faɗa kowa, annabi ake faɗa. Malam, ba mu yi sa'a ba? Akwai sa'a da ta kai wannan? Taron fa da yake shiyanci wannan, kafin ka zauna an yi zancen mutane barkatai kala-kala, wanda kuma babu wani amfani a ƙarƙashin wannan. Amma tun da aka zauna a nan, ambatan annabi ake yi, faɗar sunansa ake yi, hanyoyin da za a bi a so shi ake bi. To gaskiyar magana, ita rayuwa sau da yawa Allah yana gode wa masu tunani da yawa. Za ka ga kullum lamarin Allah a kan tunani, tafakkuri da tadabburi, da me ike zuwa, me ike dawowa. Hankalin da aka ɗora wa ɗan adam yana aiki da shi ko baya aiki da shi. Yanzu abin da za ka lura da shi, ka ɗora wa kanka wannan tambayar, ka ga ta yaya za ka samu amsar wannan tambayar. Tambayar kuwa shine, wai kuwa meye hikima ko wani sirri ne a ƙasa wanda yau shugabanmu shekara 1500 da barinsa duniya, amma kullum ambatansa ƙara gaba yake yi? Shine kawai ambatan da tambayar da za ka yi wa kanka. Wannan abun wace ma'ana ce a cikinsa? Wace ma'ana ce a cikin wannan? Me Allah yake nufi da haka? Shekara fa ba fa shekara 15 ba, shekara 1000 ake magana fa. Shekara 1000 fa tashin hankali ne wala. Shekara 1000 ɓacewar tunani ne. Shekara 1000 shafewar al'umma ce gaba ɗaya. Amma yau ga wani alfardul jami'u wanda shekara 1500 ɗin ya saka ta a ƙarƙashin ƙafarsa, ya take ta. Ba a jin motsin shekara 1000 ɗin nan, sunansa ne ike bambaro a samanta. Wani sirri ne ya sa gabas ɗin duniya da yammacin duniya duk halitta idansu yana kansa? Wani bawan Allah ya wani littafi, sunan littafin Rajulun Wahidun Ismuhu Muhammadun. Sunan littafin kenan. Wani mutum ne ɗaya tak, sunansa Muhammadu. Wannan ɗan adam ba zai sa wannan ƙwaƙwalwarsa ba. Shekara 1000 babu lahazar da za ta gilma ba a faɗi sunansa ba. To ai 200 ma sharifi, ba 500 ba. Yanzu alal misali, na sha ba da misali, yau rabonmu da Shehu Usmanu shekarun ba su kai 300 ba. Ko? 200 da wani abu ne. Amma yanzu a kawo takarda a ce ba don Shehu Usmanu ba yau ba za a yi sallah a garin nan ba. Shi ya jaddada addinin musulunci, shi ne mujaddadi, shi ne ya yi tajdidin musulunci a wannan nahiyar tamu. Amma yanzu a ɗauko maka biro da takarda ko a ba da jarabawa a nan, a ce a rubuta sunayen almajiransa guda 40, zai samu? Zai wuya, zai ba da wahala matuƙa. Amma tsakaninmu da shi shekara ba ta kai 300 ba.
To wannan faɗan ya yi aikin tajdidi ne ma. Tsakanin Shehu Usmanu zuwa yau, a tsakanin shekara 200 nan, an yi gaggan malamai da gaggan auliya wanda Allah kaɗai ne san irin mukaminsu, amma yau labarin sunansu ma Allah ya shafe shi. Wani Dr. Umara ya yi wani bayani, ya ce duk kowane ɗan adam a duniya daga ran da isun kuya ita fi lahira, duk salaharsa komai mukaminsa, ko da a cikin da'irar nubuwa yake, yana nesa da lokacin wafatinsa, sunansa yana ƙara, tarihi na ƙara dusashe sunansa. Yace wannan ka'idar har annabawa ba su kuɓuta daga cikinta ba. Sai da zamani ya kai jallin da in an ce zo ka dafa Ƙur'ani nan ne kabarin Annabi Musa, ba za ka iya ba. Babu wani wanda za a ce ƙaulan wahidan nan makwancin annabi wane ne, saboda zamani ya tishe wannan ambato. Amma je ka babu salam yau ɗin nan, yanzu nan wani ɗan uwa ya zo ya ga mu, ya ce billahi lazi a wannan watan mutum miliyan 15 ne suka shiga babu salam suna gaisuwa. Wannan ɗan adam bai iya tunani ba. Ya ce cikin Madina yanzu ba guri. A yau fa ake maganan nan. Duk wata hotel da kake ji da gani ta cika. Aikin shiga rauda ne ma yake gagare su. Waɗanda ba za su shiga rauda ba adadinsu ba zai lissafu ba, saboda zuciyar bayi ce take kallonsa, saboda shi ne muhallin nazarin layi, shi Allah yake kallo. ‘Yan uwa, kada mu yi wasa. Sha'anin annabi ba wasa ba ne. Billahi lazi, mutumin duk da juya ya kalli kiyama, ya kalli shugaba a nan, to in Allah yana nufinsa da arziki tun ba a matse nasa ran ya fita ba, to ya san yadda zai yi a nan duniyan nan. Kar ka kai masa wasa, domin shi da'irarsa ba ta wasa ba ce. Shi Allah yake so, shi ne kod ɗin da za ka tafi wa Allah da shi in ka je ya buɗe ma ƙofa. Wannan shi ne yanzu nan sai da ya faɗa. Shugaban kaunu da kansa ina ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fi dunya wal akhirah. Ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fi dunya wal akhirah. Manzo Allah ya ce iqra'u in shi'tum annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Allah ne ya faɗa haka. Shugaba sai wanda Allah ya ga dama. Duk wannan abubuwan da ake yi, ka duba yanzu magana da sai di Malam Makinu yake faɗa. Waɗansu suna ɗaukan manzilar shugaba a gurin Allah ta ya faɗi wata kalma ce ta umarni kamar da ya ce wa aqimu salata wa atu zakata. Haka suke nufin Allah ya zo ya kalma ya ce ku so annabi, dan ba su san ko shi waye a gun Allah ba, dan ba su san muradin Allah a kansa ba. Ya zama wajibi mutane yau mu sake mai da dubanmu, sake mai da dubanmu ‘yan uwa. A Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, haka babban malami, ya yi wani littafi da ake kiran shi Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqin. A ciki ya ba da wani bayani, kalmar da sai di Malam Makino yake faɗa yanzu. Shin ka san da kace kana san annabi, da Ubangiji ya ce a so annabin, Kai kana tsammanin kurin cewa zai kaso shi? To a'a, sigar da ikawo ta cewa a so annabi da sigar da kai kake so shi zai faɗa ya ce a so shi, idan an ɗora su a mizani kamar akwai ne da babu. Taka sigar babu ita, wacce Allah ya yi amfani da ita ita ce akwai. Maƙagin halitta ya ce ƙul in kana aba uku, iyaye fa kenan, wa abna'ukum, ya'ya fa kenan, wa azwajukum, da ikhwanukum ne gaba ku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku. Kowane ɗan adam wata alaƙa ta shiga tsakaninka da shi ya shiga cikin ashiratu ɗin nan. Wa amwalu niqtaraftumuha, da kuɗin ko mun wahalar da kuka sha kuka same su. Wa tijaratun takshawna kasadaha, hanyar samun kuɗin da kullun tunaninku ya za a yi ta ƙara ci gaba. Wa masakin tardaunaha, da duk gidajenku komai tsananin kyansu da bala'insu. Sai ya ce ahabba ilaikum, ahabba ilaikum. Isa wannan abin da ake faɗa wai a kwalejoji a ce akwai Quranic science, to ba shi ake yi. A dawo dai a sake sanin me science ɗin ƙur'ani. A fara zuwa a yi nazarin mashhadin shugabanmu a cikin wannan littafin da ba inda aka faɗi shi a duniya sai shi a cikin wannan littafi. Ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. To kaga dai yanzu gashi Allah ya jera guda ukun nan, amma da sayyidul wujud ya zo zai bayani sai ya ce fa wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Mun ji ya lissafo Allahu da jihadin fi sabilihi. To a haƙiƙanin magana can gurin da kaji Allah ya ce minallahi wa rasulihi, to a al'adar ƙur'ani idan mas'ala ta zo ta shugaba, to kan a faɗi sunan shugaban sai an faɗi sunan Allah tukunna, saboda a nuna mana cewa shi na Allah ne, Allah kuma yana kishinsa, ba a raɓa kowa da shi sai da Allah. Nan gurin muradin Allah annabi yake so ya faɗa, sai aka yi masa wata kwaba da sunan Allah daga nan ɓangaren kenan, aka yi masa kwaba da rawukan bayi ta wajen jihadin ɗin nan. Amma almashhadul a'azam shine na tsakiyar nan. Wannan ba kowa ne wataƙila zai idrakin haka. Ta ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Ba yadda za a yi Ubangiji ya yadda ma da imaninka sai ya zama ni ka fi ƙauna kawai. To wace irin soyayya muke da'awar yi wa shugaba? Tunda shi sirrin Allah ne, Allah ne ke kishinsa, Allah ne ike sansa. Allah baya ko a ina sai Allah ya nuna. Na taɓa gaya wa ‘yan uwa wata rana, akwai wani bawan Allah yakan zo nan wajen Shehu Ali Harazimi, amma a haƙiƙanin zahiri in ka kalle shi mahaukaci ne gaskiya, ba wai mai hankali ba ne. Sai ya zo ya zauna, to yana so shi Shehu Ali Harazimi ya ɗauko wani abu ya bashi. To ya ga galibi waɗansu suka zo, wani ya yi dala'ilu, wani ya yi ƙur'ani, wani ya yi ƙasidu. To shi ma sai ya kama nasa karatun, shi mahaukacin nan ya zo da exercise ko da wani abu sai ya dinga karatu, amma ko profesa ne kai ba za ka gane me yake karantawa.
Saboda karatu ne na mahaukaci. Yayi ta yi, yayi ta yi, in yayi kamar rabin awa yana yi, sai ya gama, sadaqallahu azim. Shehi ya ɗebo kuɗi da yawa ya bashi. To ran ya zo bakin ƙofar ya zauna, sai yake cewa Allahumma salli ala man jalla ani tafsiri. Ya Allah, ka yi salati ga annabin da ya gagaru wani ya iya fassara shi. Yanzu hauka yana nan? Yanzu dai ba hauka. Sai dai daga nan kuma ya ci gaba da haukan, amma nan dai ba hauka ba ne. Allah ka yi salati ga annabin da ya gagara iya fassara shi. Har ba zai fassaro ba kuwa. Ai abin da ya sa shi na Allah ne. Allah ne yake son sa, Allah ne yake faɗarsa, Allah ne yake nuna mashahidu nasa a cikin Alkur'ani, a cikin littafin da Allah yake cewa zalikum qaulukum bi afwahikum wallahu yaqulul haqqa. To da wannan qaulul haqq din da shi ake bayyana zatin annabi. Mutane suna yin wasa, amma duk wanda ya wasa, wasa zai kare a kansa. Ƙwarai. Saboda haka lallai yan uwa, duk inda zamani ya kai da hautsinewa, zamani ya kai da rikicewa, zamani ya kai da afkawa cikin wani rudani, to gaskiya tatattun bayi na Allah suna nan. Ba yadda za a yi Ubangiji ya halicci ciwo kuma ya ce bai da magani. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam, babbar alaƙar da take tsakanin bayi da shi farko shine a yi masa ladabi. Farko kenan. Ubangiji ya nuna wa mutane cewa zaman lafiyar mutane da shi shine su ladabi a gaban annabi. Nususu sun fi ƙarfin ka irga su, sai dai kai wa manzan Allah ladabi. Wani mashhadin ma ba za ka iya gane shi ba. Yanzu mashhadin innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yasta'zinu innal ladzina yastazinunaka ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idza stazanuka li ba'd sha'nihim fa'adhil liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah. Inda gaske mutane suna jin zancen Allah, in suka ji wannan ba sai zuciyarsu ta yi tsawa ba. Ya ce ba wani mumini a gurina, kaɗai muminai su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da annabi, su ne muminai. Shi ne innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. Sai ce kuma wa idza kanu ma'ahu, idan su muminan nan su ne waɗanda idan sun kasance tare da manzan Allah ala amrin, kan wani lamari jami'in, manzan Allah ya ce a zo za a yi wani abu, zai yi wani umarni ko za a sa wata ƙa'ida. To idan sun zo ala amrin jami'in lam yazhabu, su ne waɗanda in dai shugaba ina gurin ba su tafi ba, sai manzan Allah ya gama duk abin da zai yi ya tafi, sannan su ma za su iya tafiya. Ce to in kuma ya kama manzan Allah yana nan, to ba za su tafi ba hatta ya sta'azinu. In wata larura ta taso sai su je su nemi izini gurin manzan Allah, su ce ya Rasulallah, kai mana izini a gida yaro ba lafiya, ko kai mana izini wani dalili ya taso, za mu je gida mu yi kaza mu yi kaza. Sai Allah ya ce innal ladzina yastazinunaka, duk waɗanda idan kana guri za su tafi gida, duk wanda izo ya nemi izininka, Allah ya ce to a guna ula'ikan lazina yu'minuna billahi wa rasulihi. Allah ya ce wallahi su ne mumunai. To ya ce fa idza stazanuka li ba'd sha'anihim, to ya Rasulullah, ga yadda zan gaya ma, idan sun zo suna neman izininka ga shashin wani sha'aninsu, su sahabbanka fa, wanda Allah yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina, wa'annan sahabban nan masu darajar nan, wanda yake cewa innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. To su ɗin nan fa su ne dai kuma yau Allah yake cewa fa idza sta'azanuka li ba'd sha'anihim, idan sun nemi izinin, ya Rasulullah, kana zaune sai uzuri ya kama wasu daga cikin sahabbanka za su je gida, to sai Allah ya ce fa azalli man shi ita minhu, ka zaɓi wanda ka ga dama ka ce kai mai izini, wanda ka ga dama ka ce kar ya tafi, ka ce koma ya zauna, ko babansa ne ya mutu ka ce ya zauna kai ya tafi. Ine fa iza sta'azanuka li ba'd sha'anihim fa azalli man shi'ta minhu, kai izini ga wanda ka ga dama. In ka ga dama duk ka ce su zauna, ba za su je ba. In ka ga dama ka ce duk su je. In ka ga dama ka zaɓi wani ya tafi, wani ya zauna. To idan ka yi musu izinin ko ka ce su zauna ɗin, to wasu gafir lahumullah, sai ka gaya mun ka ce na yafe musu, ka ce in yafe musu da bakinka, saboda ni a guna kana zaune wani ɗan adam ya ce zai tafi, an taka mun jallayi. Kaga fa ya ce ya yarda su tafin, amma Allah ya ce to a haƙƙinka nan a nemi gafara don in yi gafara, in ba haka ba in kama mutum. Me yasa kana nan mutum ya ce zai tafi? Mutane sun hankalci wannan? Wannan shine shugaba fa malam. Haka kurin zaka ji Allah yana cewa inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabi. Salatin kuma har yau ana gaya maka cewa ga yadda za a yi salatin. Su kansu suka zo suka ce kaifa nusalli alaika ya Rasulallah, Allah fa ya ce ne ma salati, ya ce mu ma mi ma salati, to yi mana bayani ya za mu yi ma salatin ne. Shiru su ce to ko mun yi laifi ne, ko mun yi laifi ya mun ce wannan tambaya ta yi tsauri, har yanzu manzo Allah bai magana ba. Kaga da to magana yake da Allah. Kaga sai manzo Allah ya ce idan za ku yi salati ku ce Allahumma salli. To nan muhallin magana yake. Amma Allah yana gaya wa bayi, dan na ce in ne wa annabi salati na ce kuma ku yi masa, kuna nufin buɗe halarar salati za a yi ku ga meye salati tsakanin Allah da annabi? A yanzu abin da za a yi kawai ku ka gaya musu ya Rasulullah, in za su yi ma salatin su kirawo ni su gaya mun, ni kuma in ma salatin, shine nasu salatin. Ba ka muke yi ba? Duk ƙarfin ka ce kake ya Ubangiji salli, ka zo ka yi wa annabinka salati. Shugaba na Allah ne, shugaba na Allah ne. Sirri ne mai ƙarfi, mai ban tsoro, mashahidunsa ne masu jirkita hankalin mutane. Laƙar ja'akum rasulun, sai ce me min anfusikum, ga wani ƙasaitaccen annabi na, amma daga cikin zatin, daga jihar kanku ya zo. Ko sai a ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaji mashadansa sanda yana tare da mu, tsantsar haske ne. Malam can kuma sai kaji ya ce rasulun minallahi. Ko ga min anfusikum ga kuma minallahi. Ko rasulun min anfusikum, A wannan ofis ɗin nasa kaji irin aikin da yake yi. Azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan shine shugaba. Amma sanda yana cikin rasulun minallahi fa, eh, ka taɓa jin an ce wani azizun alaikum, azizun alaihi ma'anitum? Ai nan gun kuma ai nan ba magana, ba wannan maganar ake ba. Malam, ka je na cewa lam yakunil lazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinatu. Wallahi mutane ba san annabi ba malam. Allah ya ce kaga wa'anda suka kafirta shine allazina kafaru, lam yakunil lazina kafaru min ahlil kitabi, kafirai daga waɗanda suke mazuwa littafi, wal mushrikina da mushrikai. Allah ya ce ba za su daina haɗa ni da wani ba, ba za su daina shirka ba, ba za su daina ba hatta ta atiyahumul bayyinatu. She bayyinatu ta bayyana, he ta zo. Kamar tambaya ana, me bayyinatu, me bayyinatu? Sai Ubangiji ya ce gashi nan zan gaya muku, rasulun, wani irin maɗaukakin annabi ne, amma ba min anfusikum ba, min Allah. To idan min Allah ya taho nan kuma me yake yi? Sai ce ya tulu suhufan mudahara fiha kutubun qayyim. A nan gun ba wanda ya sai gane kowa ya shi, ba a gane shi. Shi dai bawa ya girmama wa Ubangiji wannan annabi, waɗanda duk Allah ya musu madadi da halar haske suna jin wannan yaren kuma suna gane shi. Waɗanda suke ganin su kawai sun dogara da wani abu ne kawai na al'adunsu, to ba za su ga komai ba, ba su ga komai ba. Saboda haka shi shugaba ayar Allah ne, shugaba sirrin Allah ne. Allah ya yi shi yadda akwai shafin da kowa da kowa zai iya mu'amala da shi, akwai shafin kuma da wallahi ba kowa ne zai mu'amala da shi ba nan. Sai dai sallamawa. Falawar rabbika la yuminuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kaji abin da aka ce nan fa da Allah ce take magana. Tana yana cewa na rantse da girma na dubuwayata, ba wani mumini a duniya, ba wani imanin wani da zan yadda mai imani ne sai ya mai da kai alkali a cikin dukkan abin da ya bujiro gabansu. Kowa sai ya lamarinsa sai ya mai da shi gurinka. Waɗanda suke tare da kai in rigima ta same su, sun samu saɓani, ba zan yadda mumune ba ne sai sun taso tsam sun zo gabanka, za ka yi musu hukunci. Shine hatta yi hakkimuka fi ma shajara bainahum. To sannan a al'adar wajen hukunci, ɗaya zai tafi da farin ciki, ɗaya zai tafi da haushi. Wannan alƙalai sun san da haka. Ɗaya ina shi ma albarka, ɗaya ina tsine maka. Da alƙalin duniya yana cikin wannan bala'i. Amma shi halar zatin Allah take cewa sun malayi jidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Da wanda na karɓe abu daga hannunsa na mayarwa da wannan haƙƙinsa, da wanda ne hukunci a kansa, ko ne masa bulala ko ne mar wani hukunci, Allah ya ce kowa sai ya ji daɗi. In mutum bai ji daɗi ba zan ƙona shi. Sun malayi jidu fi anfusihim harajan mimma qadaita sharadi ne. Dole ka haƙura ka ji daɗin abin da i dole, saboda shi sirrin Allah ne. Da kansa fa za ka je na cewa inna ma ana rahmatun muhuda. Wai kun san ni kyauta Allah ce a gare ku? Kun san hadiya Allah ya ɗauka ya ba ku don ku samu albarkata? Inna ma ana rahmatun muhuda. Ya tambayi mala'ika Jibrilu, Allah ya ce da manzan Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Malam nan gun ina za a gane shi?
To wai ta yaya ne ɗan adam yake so ya ɗauko shugaba ya suranta wa mutane shi? Haka na ji wani yana wani bayani, wai me yasa za ku dinga cewa kaza kaza? Ku faɗe shi akan cewa mutum ne wanda ya iya zama da iyalansa, mutum ne ya iya mu'amala a kasuwa, mutum ne ya iya cinikayya, duk ba za ku yabi annabi ta nan ba? To yanzu liman shi ma ya iya duk wannan aikin da aka faɗa. To wai ta nan ake so kurin a faɗa annabi, ta nan ake so, wannan haisiyar ake so a gane shi. Eh, to ba za a gane shi ta nan ba wallahi, dan nan gurin limaman unguwa kuma sun wuce nan gurin. Domin wanda suka zauna da shi, sai da Aisha tana cewa ma ara rabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka. Kaji ta tsallake kai abin da kake so a siffanta annabi da shi. Tana cewa ma ara rabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka. Ni a gani na yanzu ubangijin nan naka ba fa abin da yake, kawai a tsaye yake yana kallon ka, ina jiran me kake so ne ije ya ɗauko ya baka. Wato uwi ilaika man tasha'u, duk wacce kaga dama ka ce ta matso. Wa manibta gaita mimman azalta, in kuma gobe ka ji a cikin wacce ka kora bayan ka dawo da ita, duk yayi. Aka ce zaki magana? Ta ce ina, ba magana, ba magana. Wannan duk mashadin manzan Allah duk kuma rabbul izzati ne ke wannan magana. Ma ka ce ai to ai hadisin nan bai inganta ba ko wani abu, duk ba haka ba ne. Ba ma a hadisi da ake wannan magana ba. Ayoyin Allah ne suke bayanin ya mutane ya kamata su kalli wannan annabi mai girma, girmama shi, a so shi soyayya ta gaske, girkakkiyar soyayya ita ce abin da za ai da ya ce dama ya ce la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddatu fil qurba. Ai wannan soyayya dai ita ce za, domin a zatin dan adam ba abin da ya kai tsadar soyayya. Eh, in babu soyayya baka mallaki dan adam ba. To shi ku dukkanin bayi sai sun kifi gabansa, ƙarfinsa kenan. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah kuma ya ba mu ƙaunarsa. Wancan magana da na faɗa ta wancan littafi da Ibn al-Qayyim ya yi da ake kiransa Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina, ya ce da kaji Allah yana magana so, kun fifita wa'annan takwas ɗin akan wannan jauharin shine manzan Allah. Suka sai ya ce to wai wannan ahabba ɗin na ai da minal hubbi ne ko? To hubbu me yasa aka kira soyayya da hubbu a larabci? Inji Ibn al-Qayyim. Ce ai larabawa ne suka hango ma'anar wani abu, shine kwanan da za a sha ruwa a ciki, kwano na zuba ruwa. To in ka zuba ruwa, ka zuba ruwa, ka zuba ruwa ya cika, to hubbu kenan. Shine a larabci ka'idarsa kenan. To ba zai zama hubbu ba, kai ta zuba ruwa, kai ta zuba ruwa, ya zama ya cika shi wannan kwano. Idan ya cika, to ci gaba da ɗigawa, kai ta zubawa, kai ta zubawa, za ka ga ya kewaye bakin kwanan nan. To in ka ɗiga ɗigo ɗaya, ka ga yana nan lafiya, har yanzu ba a kai mukamin hubbu ba. Kai ta ɗigawa sai ka je jallin da ba ka da ikon ka kuma ɗigawa. In ku ka ɗiga wani, za ka gan shi a ƙasa, ma'ana ba guri yanzu, kwano ya cika. To sai wannan shine hubbu. Ba za a kira ka masoyi ba sai ran da zuciyarka ta zama kwanan nan akan wanda kake so. Malam, ka ga ba ƙaramin ƙalubale ba ne malam. Ka ga wannan aiki ne ja a gaban mu ne? Aiki ne ja a gaban mutane. Ya ce sai ya zama haka. Ya ce wasu kuma suka ce ai abin da ya sa aka kallo soyayyan nan hubbu, aka bata kalmar hubbu, Min mahabbil qurdi. Mace mai dogon wuya tana sa wani yari a wuyanta dogo haka mai motsi. To in tana tafiya akwai lahazar da wannan yarin yake daina motsi? Muddin tana motsi yana motsi shi ma. Sai ce to in zuciyarka bata zama haka a kan wanda kake so ba, to ka ƙara himma. Ka ƙara himma. Ma'ana a samu sakan, a samu minti ɗaya baka tuna da shugaba ba, to akwai aiki. Haka fa Allah yake so a so shi, a girmama shi, a mutunta shi. Haka abin da waɗannan suka zaman da suka yi da manzan Allah kenan. Yanzu ka duba wannan sahabi, ina zaton Sa'adu dan Abi Waqqas, da ya musulunta, mahaifiyarsa ta fito cikin rana ta zauna, ta daina cin abinci, tana ta kuka. Izo ya same ta, me faru? Ta ce gaya min aka yi aka ce ka musulunta, ka shiga addinin, ta faɗi sunan shugaba. To shi sa baƙin cikin nan da ka sa min a zuciyata, ba zan ƙara cin abinci ba, ba zan ƙara shan ruwa ba, kuma ranan nan sai dai ta fito a kaina ta faɗa a kaina. Abinda ni kuma gashi ka san akwai soyayya tsakanina da kai. Yace ƙwarai kuwa. Yace to zan je in yi tunani. Sai ya tafi. Bayan kwana 3 wani ya same shi ya ce wallahi baba ka za ta mutu, tana nan ta so mu shiga wani hali. Sai tashi ya tafi, ije ya same ta, tana ganinsa sai ta ga ya fashe da kuka, ya fashe da kuka. Ta ce to ai na tabbatar maka kai ne ka jefa ni a wannan halin. Yace ai baba ba ina kuka ba ne saboda da halin da na gani naki a ciki. Baƙin ciki na ranki ƙwaya ɗaya ne, buƙata ne a ce ina ma ranki dubu ne, idan kika mutu sai ki kuma dawowa in gaya miki ina nan ba zan ban manzan Allah ba. Eh, shine baƙin ciki na kenan kawai, in kin tafi ba za ki sake dawowa ki ji tajididin mahabbata da manzan Allah ba. To haka suke da manzan Allah mala, saboda su sun gan shi sun ga yadda yake. Wannan asraru na sirrin halarai na sauka a kansa, suna jin ansakuwar wannan sirrin na Allah a zuciyarsu. Sai shugaba ba wasa ba. Gashi nan dai hadisin Muslim kullum ana karantawa. Annabinmu wanda zai fito a wayi gari kawai sahabbai su wayi gari ba su gan shi ba. Gashi kuma yanzu da suna zaune tare da shi. Abu Huraira ya ce muka bazama, wasu suka yi gabas, wasu suka yi yamma, wasu suka yi arewa, ana neman ina shugaban yake. Ya ce ni kuwa ni ma kankace mai wannan naje Banu Najari, na in duba nan in duba nan. Ya ce saboda ran da ya fito a wannan siffar ba ma so ko kiftawa mu yi saboda ganinsa. To kuma yanzu gashi baya ne. Wannan mashadi ne ya jawo haka? Ya ce na zo na ga wani shinge gashi nan murabba'i, ba ƙofa a cikin wannan kangon, amma ga wani babban rariya haka, ruwa ina bulbulowa ta ciki, ciki kuma da shuke-shuke. Yace na yi tsalle na tsallake ruwan na shiga cikin wannan shingen. Ina shiga na tarar da shugaba ya harɗe kafafuwansa hakan a tsakiyar cikin wannan dausayi. Yace yana zuwa shugabanmu ya ce wannan Abu Huraira ne? Yace ni ne ya Rasulallah. Yace me faru? Sai ya dinga karanta masa duk abin nan da aka faɗa yanzu. Yana karanta masa ya ce shine har na ga wannan kango ba ƙofa, na ga ruwa yana bulbulowa, shine na tsalle na shigo na biyo na zo sai na ganka, shine kace wannan Abu Huraira ne. Sai ce to ɗauki takalman nan guda biyu ka fita da su. Abinda za ka yi kawai ka fita da takalman nan kai ta nuna wa mutane, duk wanda ya gani zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Ka ji famala, ka ji ƙarfin samala. Abu Huraira ya fito da takalma. Malam sa kai ana ce da shi sayyidina sahibun na alai, sarkin takalmi guda biyu. Wani sahabi lokacin bayan shugaba ya yi wafati, Malam ya je wani gari ya sauka. Daga ina ka zo? Daga Madina. To shi ma sahabi ne. Ina tambaya sai ya ce wa kaifa sahibun na alai? Wai na nufin sai na Sa'ad dan Abi Waqqas, wanda madaukin takalman nan shi kansa sunansa ya ƙi gushewa akan sirrin madaukin takalmi ne. Manzo Allah ya ce fita da takalman nan, duk wanda ya shiga takalmin nan zai shiga aljanna. Je ka da su. Ya fito da su. Yana tafi, yana tafiya sai gamu da sai na Umar a hanya, shi kuma shi ma ya taho. Sai me ya aka yi? Ya ce na gamu da shugaba, amma gashi ya ce fito da takalman nan. Duk wanda ya ga wannan ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, in dai ya ga takalmin nan zai shiga aljanna. Ai sai na Umaru da ya doki ƙirjin Abu Huraira sai da ya faɗi. To ai ran nan an hautsina karatunsa gaba ɗaya. An buɗe wani shafin da ba su taɓa karanta wannan shafin ba. Su shafin da suka sani, inna Allaha shara minal mu'minina anfusahum ko wa amwalahum bi anna lahumul janna. Can ana cewa fa yaqtuluna wa yuqtaluna, a fasa ma ciki, a fille ma kai. Allah ce da nan za a shiga aljanna. Amma yau an ce biyo ta nan gurin ma, kalli takalman nan ya ishe ka. Sun taba jin wannan karatu? Ai malam sai suka koma. Abu Huraira yana ajiyar zuciya. Aka je gaban manzan Allah, yace ya Rasulallah, ai sallan nan Madina za a yi, ai akan takalman nan za a dogara. To ka yanke hanya gaba ɗaya. Almashhadul azam. Sai manzan Allah ya ce da Abu Huraira, ajiye su a nan gurin, shikenan shikenan, masala ta ƙare, an rufe wannan ƙofa kuma. Amma ana yin haka ne, Allah yana yin haka ne don ya buɗe wani mashadin da za a san ƙarfinsa ya kai ga haka. Ƙarfinsa ya kai ga haka. A zo a ce ga sahabi tun da yake bai taɓa sallah ba, ina nan sahabi ne na annabi, bai taɓa azumi ba, bai taɓa komai ba, abu ɗaya ita taɓa yi, rakiya ita taɓa yi zuwa mashadin filin Uhudu. ‘Yan Banu Abdul Ashhal sun zo sun musulunta gurin annabi, suka ce kai ba za ka tarbiya isa da ka da Allah, ko yana yin wani abun a can kai kana kallonsa to zai kusanta ka da Allah. Wannan mutum ya ce na tafka kuskure, yanzu haka zatin ka yake ne na je ne zama na ban zo na musulunta ba. Yake to yanzu ya zan yi, ga ka akan doki za ka tafi yaƙi, ni kuma ga ni na dawo, bari zan yi ka je yaƙin ka dawo in zo. Ai ya ƙara kallon shugaba sai ya ce wallahi ba zan haƙura ba, sai dan bi ka haka. Ya shiga gida ya sako kayan yaƙi ya lulluɓe fuskarsa. Shugaba ina lokacin Allah yana siffanta shi ɗin nan, wa izga dauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil, kaji wai hoton yadda shugaban ma yake sai da halar Allah take siffanta shi. Yana gurin ya zo sai manzo Allah ya sa shi a tsawon yaƙi. Gashi dai bai taɓa ko alola ma bai taɓa yi ba, kuma ana fara yaƙi aka yi masa rauni mai tsanani, ya kwanta ya faɗi. Da ya faɗi jini na zuba. To wannan karra ta biyu da aka yi an kora kafiran nan. To aka zo ana ɗaɗɗauke shahidai, shi kuma yana kwance. To rawanin ma ya cire da kansa. ‘Yan Banu Abdul Ashhal suka ce wannan wane ne bai imani ba, to Allah ya sa bai mutu ba. Sai ya kiransu ya ce nan da kuka ga na zo in taimaki manzan Allah ne. Hankalinsu ya tashi, ya ce kuma ku gaya masa ina nufin a gama yaƙi in je in karɓi kalma a gurinsa, amma kuma ba hali, yanzu raina zai fita, amma ku gaya masa na yadda. Suka je kansu ya ɗau zafi, suka gaya wa manzo Allah ga abin da yake ciki. Shugaba ya shuru, ya daga kansa yana cewa innahu min ahlil jannati, innahu min ahlil jannati. Haba mala, ga kuma wanda sun yi sallar a bayansa sun yi komai, amma da yake munafukai ne, Allah yana cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Wallahi jama'a a kiyayi sha'anin shugaba.
Mutane ku kiyayi lamarin annabi, ka kiyayi sha'anin manzan Allah. Lamarin annabi mashhadi ne da za ka kalle shi akan shi ba irin kowa ba ne. Shi ne zaman ka lafiya da Ubangiji. Ba wani annabi da ya taɓa yin hakan nan. Bai taɓa sallah ba fa wannan sahabin, bai taɓa yin komai ba, amma manzo Allah yana innahu min ahli jannati. Wani sahabi ina gaya wa ‘yan uwansa sahabbai, an shahada irin yadda aka yi wa wannan, jininsa na zuba ya kusa barin duniya. Sai sahabbai aka zo za a ɗauke shi, sai yake cewa, ya ce ina shugaba? Farkon abin da ya fara faɗa kenan, ce ya halin da yake ciki? Ce yana nan lafiya. Maliku bin Nazar ce ya halin da yake ciki? Aka ce ba abin da ya same shi, yana cikin lafiya. Ya ce abulighu min salam, ku kai mun gaisuwa. Jini fana zuba, lokacin mutuwa ya kusa, ina ku kai mun gaisuwa ta. Ya ce to kun gani na yanki hanzari a gurin Allah, ina gaya muku kar ku yadda wani abu ya taba shi, kar ku yadda wani abu ya taba wannan annabin. Ni na yanki hanzari, yanzu tafiya zan yi, an yaye mun kuma na ga ko shi waye a can. Girmama shi. Wallahi lokacin wasa ya tafi, lokacin cece kuce ya tafi, lokaci ne yanzu da kowa zai tsaya iga wai ni akan ma me nake yanzu. Kar ka je cikin layin nan sofa tara izan jalal gubaru afarasun ta hataka am himaru. Lokacin da tafiya ta ƙare kaga kai baka ma haukan komai ba, ka tsaya kana kallon wani da wani da wani. To kowa yanzu ya san ni shin meye ni ma a cikin lamarin nan, mene wani guzurin na ɗauka zan tafi wa Allah da shi. Ka san dai lahira ko? Ka san ba yaran da ake ji sai yaran shugaba ko? Tunda ya faɗa farkon abin da zaka karya kumallo da shi cewa za a yi ma ilmuka bi hazar rajul, me ka sani game da wannan malam? Tambayar da tafi kowace tambaya muhimmanci a duniya kenan, ma ilmuka bi hazar rajul. Sai da lujudi ne ya faɗa ingantaccen hadisi, mutum yana shiga kabari mala'iku za su shigo, abinda za su tambaye shi kenan, ma ilmuka bi hazar rajul, ka san wannan mutumin ko baka san shi ba? Mutum yana ɗaga kansa, ba shugaba zai ga, manzo Allah zai gani. Manzo Allah ya ce idan mumini ne sai ya ce huwa rasulullah, huwa muhammadur rasulullah, ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Sa Allah di ya yanke kowa hanzari. Allazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuran lazi. Kai ka ce ma ba a karanta Qur'anin ma. Babban takaicin da duk fa Qur'ani ne wannan malam. Makagin mu ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, wai ba a ca ja'uka a ciki? Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Wani ya ji shekaran jiyan nan ya zo yake gaya mu, ya ce malam in kowa bai yadda a tawassuli da annabi ni har in mutu da ita zan je gaban Allah. Me ya faru? Yace rashin lafiya ce ta kama ni, rashin lafiya ce ta kama ni, kullum sai na ci abinci sau 30. Yace in na sake kuma ban ci abincin nan ba aman jini zan kama yi. Yace tun muna zuwa aje Aminu Kano, aje Abuja, aje Lagos, ana guraren likitoci, babu likita da ya taba gano wani cuta a cikin cikina. Yace hali ya kama aka tafi Saudiya, babban likitan ciki na Saudiya ya duba ciki na da ya mun duk wani test, yace wallahi cikin ka lafiya lau yake. Yace amma fa kullum sai na ci abinci ya fi sau 30, da'imin wa abadan kular abinci ce a hannunsa. Yace kibar da kuma in ya zauna ba za ka samu guri ba.
Saboda ƙiba ga tashin hankali malam. Shikenan, ya ce bayan an sauka a Jidda, ya ɗauki a guzurin abincin sun tafi, an ji Madinatun Rasul, an shiga. Yace ya je ajiye kayansa a masauki, ya saka kayansa, ya fito, itaho itaho Madin Rauza malam, a Rauzatu Sharifa. Don baka taba zuwa ba, kakka dinga wasa, ka dinga addu'a Allah ya kai ka. Ka je ka mutu baka shiga nan gurin ba, ai ba daɗi. Ya ce wallahi da ya shiga, ya je ya gaisuwa, ya ce a gurin sai ji wani hali, ya fashe da kuka. Ya Rasulallah, likitoci sun gajiya, likita ya kasa yin komai, ba hanyar da zan iya samun lafiya yanzu. Ya Rasulallah, eh, albarkarka nake nema kawai yanzu. Shikenan sai ya fito ya ci gaba da salati, ya ji kamar ciwon zai dawo, sai ya tafi gida. Ya je ya shiga hotel, ɗakinsu ba kowa, ya ce sai gadaje haka. Ya kwanta a kan gadon nan, ya ce yana kwanciya a kan gadon sai ji kamar su biyu suka hau, wani ya kuma danne shi. An danne shi ba ta inda zai tashi. Danne wannan sai buɗe bakinsa, ya ce sai hayaƙi yana fitowa, yana hayaƙi yana fitowa, yana sauka a kan gadansa na gefe kuma. Yana sauka, ina sauka, sai gashi ya zama tsuntsu. Shi hayaƙin ce daga nan sai ga tsuntsun nan yana tashi da sauran hayaƙin da yake fitowa da bakinsa, sai ga sun ɓace gaba ɗaya. Sai ya kwanta, sai bacci ya ɗauke shi. Tun da ya farka, ice shi yanzu da ya kama yin azumi ma yadda aka yi masa magana. Ice wannan shugaba ne yi masa wannan arzikin. Manzo Allah ba wasa ba ne malam. Shekaran jiya ne ya zo yake gaya mu. Yace billahi allazi sanda ina cikin ciwon nan gurin ba wanda ya samu guri in na zauna a nan. Yace amma yanzu ban ƙara jin motsin rashin lafiya ba har yanzu. Yace a gaban annabi na fashe da kuka. Ya Rasulullah, likitoci ba su iya komai ba. Ba su gano abin da yake damuna ba. So nake in ci albarkarka. Nan ku komai yake. Allah ƙara masa tsira da aminci. Wassalamu alaikum.